Hello guys, welcome to my YouTube channel, and if you are new here, please subscribe and click the bell icon. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci a wannan channel tamu ta Habib Forex. A cikin wannan bidiyo, insha Allah, zai muku bayani dangance da na fitar da signals na yau ɗin nan. Yau muna ainihin wato Alhamis, sannan kuma muna ainihin wato 19 ga watan Oktoba kenan. Insha Allah zan nuna muku yadda na fitar da wannan signals, kuma wannan signals alhamdulillah ya ban mu profit sosai sosai, kuma yanzu ma ina cikin trade ɗin, kuma a halin yanzu yana kan bani profit. Kada ka mance, idan yau ne ka fara ziyartar wannan channel ta mai albarka, ko kuma ka jima kana bibiyar mu amma baka dangwala mana alamar subscribing ba, to ina so ka taimaka ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za a rinƙa sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo, sannan kuma ka danna wannan bidiyo namu alamar like. Idan kana kallon wannan bidiyon nawa a cikin TikTok ne, ka danna mana alamar like, sannan ka following ɗina, sannan kuma za ka yi faɗin ra'ayinka a ƙasan comment. Na gode, mu shiga cikin bidiyo. A cikin wannan bidiyo yanzu nan, idan kun duba misali, gashi na shigo cikin MT5 ne. Bayan na shigo cikin MT5, na shigo cikin chart. Bayan na shiga cikin chart, sai na duba ainihin wato wani indices wanda nake yawan trading ɗinsa, wanda shine volatility 75 index. Bayan na shiga chart ɗin, sai na fara dubawa a higher time frame, sai na duba a daily time frame. Da na duba a daily time frame, sai na cimma market ɗin ta yi overbought, ma'ana market ɗin ta je sama sosai, ta je sama, ta yi tafiya mai nisa. So na fahimci cewa akwai yiwuwar cewa wannan market za ta yi retracement ko kuma ta koma down trend. Saboda haka ya kamata a ce na nemi ainihin wato selling opportunity, saboda market ɗin ta yi overbought. Ina fatar kun fahimta. Yawwa, baya ga haka kawai sai na koma a ainihin wato 4 hour time frame. Sai na koma a 4 hour time frame. Bayan na koma a 4 hour time frame, daga nan na cimma market ɗin ta yi forming na ainihin wato triple top. Wannan shine muke kira da triple top. Triple top, idan an samu top guda uku, muna kira shi da triple top. Shine ainihin wato idan kun duba, muna da first top, second top, third top. Yanzu nan mun samu triple top. Idan an samu triple top, me zai faru? Za a jira a yi breaking na neckline. Bayan a yi breaking na neckline, za a yi retesting. Daga nan sai a samu selling opportunity, sai mutum ya samu candlestick confirmation, sai ya yi selling, sai ya nemi profit ɗinsa. Ina ganin haka kawai sai na ƙara komawa a ainihin wato 1 hour time frame. Sai na koma a 1 hour time frame. Bari na goge wannan resistance. Sai na koma a ainihin wato 1 hour time frame. Bari na goge wannan rectangle shi ma, bari na goge shi. Yawwa, kawai sai na koma ainihin wato 1 hour time frame. Bayan na koma a 1 hour time frame, a nan ne sai na zana trend line ɗina da kuma rectangle nawa a wajen. Misali, za ku ga a nan wurin da na zo a ainihin wato 1 hour time frame, sai na fahimci cewa market ɗin fa za ta je down trend, saboda gashi market ɗin ta yi forming higher higher, higher low, higher higher, higher low, higher higher, higher low, higher higher, higher low, higher. Ta forming ɗin mene? Ta yi forming nan, ta yi forming ɗin lower high, saboda shi wannan bai kai level ɗin wannan high ba. Saboda haka ta forming ɗin nan daga wannan higher higher, ta yi forming ɗin lower high, lower what, lower low, ko ta yi forming ɗin higher high, saboda wannan duka yake wannan level higher high. Daga nan sai ta forming ɗin ainihin wato higher low. Ina fatar kun fahimta. Da ta yi forming ɗin higher low kuma, sai na fahimci cewa to wannan market abin da ya kamata, bari na zana trend line ɗina domin na samu exactly confirmation da nake son na samu na selling opportunity kamin na selling a wannan market ɗin. Kawai sai na zana trend line nawa. Za ku ga sai na zuƙe chart ne. Kawai sai na zana trend line ɗina kamar haka. Sai na ɗauko trend line, sai na zana trend line a daidai nan wurin, a daidai nan sai na zana trend line. Bayan na zana trend line a nan, dama trend line, ƙa'idar zana trend line, ana buƙatar ya samu touch guda uku, ma'ana ana buƙatar ya samu three touch. Idan aka samu three touch, a wajen third touch, a nan ne za ka ɗauki decision na abin da ya kamata ka yi a market. Idan kun duba, gashi yanzu an samu first touch, second touch, third touch, kuma an yi breaking ɗinsu. Kun ga yanzu market, kun ga yanzu wannan trend line nawa ya zama valid trend line.
Ma'ana ya zama trend line wanda zai yi amfani a wannan analysis da nake yi, a wannan strategy da nake amfani da shi. To da ina ga haka kawai sai na jira aka yi breaking. Bayan an yi breaking na wannan trend line ɗin, kawai sai na ce to bari na jira a samu retest. Ana samun retest, zan samu ainihin candlestick confirmation, sai na selling. Ina fatar kun fahimta. Baya ga haka kawai, bayan an yi breaking ɗinsa, sai na ga cewa a nan wurin akwai ainihin wato muna da ainihin wato a nan wurin ya kamata muna da support a nan, ya kamata na zana shi kuma ya wuce ya fita har waje. Misali a nan sai na zana wannan, sai na zana shi kamar haka. Bayan na zana shi, sai na cimma gashi an yi breaking na shi ainihin wannan trend line ɗin. Sai na cimma gashi a wajen third touch an yi breaking na trend line, sannan kuma an yi retesting. Da aka yi retesting, an yi retesting ɗin wannan zone ɗin, wannan ainihin wato resistance, wannan support shine ya dawo resistance, kuma an yi retesting ɗinsa. Bayan an yi retesting ɗinsa, me zai faru? Sai na nemi candlestick confirmation. Sai na nemi candlestick confirmation, wato na nemi rejection candlestick. Candlestick na wadda zarar sun bayyana a nan wurin, to ana sa ran cewa kasuwa za ta ci gaba da zuwa down trend ne. Yawwa, ina cikin dubawa sai na cimma an samu ainihin wato shooting star. Na cimma an samu shooting star, an samu wani candlestick kuma bearish candlestick, an samu kuma bearish candlestick again a 1 hour time frame ɗin. Ina ganin haka kawai, ko da na kula na ga kasuwa tana zuwa down trend, an samu rejection candlestick wajen guda uku a wurin. To kawai sai na yi selling, sai na yi selling a daidai nan wurin. Bayan na yi selling, sai na seta ainihin SL ɗina a daidai nan wurin. A nan ne zan seta stop loss ɗina above recent high kenan. Na seta stop loss na. Bayan na seta stop loss a nan kuma na yi selling, to daga nan kawai sai na je na bada signals akan VIP group ɗina. Albishirin ku masu kallon wannan bidiyo, dangance da wanda yake son ya koyi forex trading daga farko har zuwa ƙarshe, ko da mutum bai san komai a cikin forex trading ba, muna da tsarin mentorship program inda muke koya wa mutane forex trading, kuma alhamdulillah mutane suna fahimta sosai. Sannan kuma dangance da wanda yake so ya shiga VIP group ɗinmu na signals, inda muke sakin signals a kowace rana, shi ma muna da group. So wanda yake son ya shiga VIP group ɗinmu na signals, shi ma zai ɗauki lambar WhatsApp ɗina a screen na wannan bidiyo, sai ya mana magana ta WhatsApp domin na gaya masa yadda tsarin payment ɗin yake. Na gode. Yanzu nan bari na shiga ainihin wato cikin ainihin wato VIP group ɗina na signals domin ku ga time ɗin da na saki ainihin signals ɗin da kuma profit ɗin da wannan signals ɗin ya bamu kuma yake kan bamu a halin yanzu. Wannan shine VIP group ɗina, gashi nan sunansa, gashi nan. Wannan shine VIP group ɗina, gashi nan, Habib FX VIP Signal Group. Bari na shige sa. Yawwa, za ku duba. Kun ga gashi, ga ainihin lokacin da na saki wannan signals ɗin. Na saki wannan signals ne misalin ƙarfe 6:30 da minti 8. Kun ga gashi, ga lokacin da na saki wannan signal, gashi nan. Na yi amfani da trend line, sannan na yi amfani da resistance, kuma na sami candlestick confirmation mai ƙarfi wanda ina kyautata zaton cewa wannan market za ta je down trend. To kawai sai na fitar da signals, na yi posting a group, a VIP group ɗina, gashi nan, inda nake ce musu sai selling jump 75 index now, sannan sai amfani da mafi ƙanƙantar lot size, wato 0.01 lot size, saboda risk management. Sannan kuma na bada stop loss, gashi nan. Za ku ga a nan wurin market na buɗe position guda biyu. A nan wurin mun fara samun profit ɗin 1 US dollars. A nan wurin kuma gashi lokacin da profit ya kai ainihin wato 33 US dollars each position. To a nan wurin kuma gashi ainihin sai da muka samu 44 US dollars. Duk da haka sai da ya kai 55 US dollars, gashi, duk da mun shiga da ƙaramin lot size kenan. Kun ga gashi, kun ga gashi nan, kun ga yadda ya tafiya ba? Kun gani, ga inda muka yi selling, kun ga yadda ya tafiya sai da ya kawo nan. To bari ku ga a nan wurin, gashi, sai da lokacin, misalin da lokacin da ya kai ainihin 5 US dollars, na ce ma ainihin wato wayanda suke cikin group na su kulle position ɗaya, su riƙe position ɗaya, saboda ni ma position biyu nake buɗewa normally. Sannan kuma na rufe position ɗaya yayin da ya kai 5 US dollars, sai na yi holding ɗin position ɗaya. Kun ga gashi, sai da ya bamu ainihin wato 12 US dollars. To yanzu haka insha Allah ya kusan kai 15 US dollars per one position, duk da mun shiga na mafi ƙanƙantar lot size. To kun ga idan na haɗa da ainihin wato 5 US dollars da kuma 12 US dollars da na yi closing, akalla na samu wajen 17 US dollars. Bari mu buga calculator. Misali 5 US dollars plus 12 US dollars is equal to 17 US dollars. To kun ga wayannan kuɗi 17 US dollars ba ƙananan kuɗi ne ba a farashin kuɗin Najeriya. Yanzu misali wannan 17 US dollars idan za mu buga shi yan naira, duk dala ɗaya akalla ka saita ₦1,000 da wani abu. To bari mu ajiye ta akan ₦1,000.
To, bari mu ce 17 times 1000, kun ga 17K. To, akalla trading da muka yi yau, akalla na samu profit ɗin 17K, na samu profit ɗin 17,000 a rana, duk da ina shiga na mafi ƙanƙantar lot size saboda bani da ainihin wato babban capital kenan. To ina laifi wanda yake da capital ɗin ₦200,000 ya samu ainihin wato 17,000 a rana? Kun ga wannan business ba ƙaramin business ba ne, sannan kuma business ne wanda yake matuƙar kawo kuɗi sosai a faɗin duniya a halin yanzu. To, wannan shine yadda na fitar da wannan signals nawa, sannan kuma wannan strategies nawa. Strategy ne wanda yake da matuƙar sauƙin iyawa, sauƙin fahimta, sannan strategies ne wanda yake da ƙarfi sosai. It is very smart strategies. Sannan it is my favorite strategies. Wannan it is my favorite setup. Idan na samu wannan setup, bana hukuntun komai, yana sa ran cewa market insha Allah za ta je ta bani a lot of profit. Ina fatar kun fahimta. To, wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Ina fatan duk wanda yake so ya koyi forex trading ba zai ƙasa a gwiwa ba, sannan kuma zai ɗauki lambar WhatsApp ɗina sai ya mun magana ta WhatsApp domin na gaya masa yadda tsarin payment ne yake. Sannan wanda yake son ya shiga VIP signal group ɗina, shi ma zai mini magana ta WhatsApp, sai na gaya masa yadda tsare-tsaren suke insha Allah. Sannan kada ku mance ku ci gaba da danna mana alamar like da sharing ɗin wannan bidiyo, kuma alamar ƙararrawa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Mun gode. Hada Islam.